Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar na Namira. Kallo ɗaya yayi wa motar da ta yi fakin, a ransa ya ce munafiki. Fakin shi ma yayi yana kallon ta, ganin kamar ta fara bacci ya taɓa ta. Saurin buɗe ido ta yi, fuskar ta haɗe ta ce me haka? Bai bata amsa ba ya sauka daga motar. Hakan ya sa ita ma ta buɗe ta sako. Bin gidan ta dinga yi da kallo. Dan duk kyawun gidan su Abi wannan babansa ne. Gida ne irin na manyan mutane, irin gidajen nan da aka gina da kuɗaɗe. Yana murmushi ya ƙaraso yana cewa ango ka sha ƙamshi. Har rasa Aban yayi ya ce munafiki kawai. Tun tsirewa da dariya Kamal yayi yana kallon Imara ya ce a'a beauty, har kin zo gidan amarya kenan? Dan murmushi tayi tace ina yini? Fuskar sa da fara'a ya ce lafiya kalau alhamdulillah. Ya gajiyar biki? Tace alhamdulillah. Aban bai sake ce masa komai ba yayi hanyar gidan. Murmushi kawai Kamal yayi yana cewa shauƙin son ganin amarya yasa ba za ka iya tsaya ni ba. Banza yayi masa ya shige, dan idan ya biye ta tasa sai sun raba hali. Zaune ya hange ta a falo sai zuba kamshi take yi, tana ganin sa ta taso tana kwarkwasa ta ce sanda zuwa, ba tare da ya kalle ta ba ya ce yawwa. Daga haka ya haye sama. Da idanu Jidda kawai ta bishi sai kuma ta shige kicin. Ko da su Kamal suka shigo a falon suka zauna, Jidda na fitowa ta gansu, haɗe rai ta yi tana kallon Imara. Sarai Imara ta ga yanda ta yi, hakan yasa ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Murmushi Kamal yayi ya ce amarsu. Murmushin ita ma ta yi ta ce yaya Kamal ya gajiya? Ta bi lafiya amarya, mun zo cin taliyar amarya. Tun tsirewa da dariya ta yi ta ce ai kuwa kamar na san haka na ƙara sanwa. Dariyar shi ma yayi. Daidai lokacin Aban ya sako jikinsa sanye da singlet sai ƙaramin tarekwata. Zama yayi kujerar da ke kusa da ta Imara ya shiga danna wayarsa. Kallo ɗaya Kamal yayi masa sai kuma ya mayar da idanunsa kan Jidda ya ce oya ni fa yunwa nake ji, zubo mana abincin da oga. To kawai ta ce sannan ta tashi. Kayan abincin ta kawo wajen sannan ta fara sabin ɗinsu. Jalof ɗin shinkafa ce wacce ta ji kayan haɗi sai kuma pepper chicken. Sai da ta gama zubawa sannan ta sanya musu cokali. Sakowa Kamal yayi daga kujerar yana kallon Aban ya ce yallaɓai sako mana. Na ƙoshi. Suka tsinkayi muryarsa na magana. Tsaki Kamal yayi ya ce Allah ya ƙara ƙoshi banza kawai. Daga haka ya fara cin abincinsa hankali kwance. Jira tashi ta yi ta bar falon dan idan ta ci gaba da kallon Aban bakin ciki ne zai kashe ta. Tana shiga ɗaki ta fashe da kuka dan ita magwanar kuka ce. Ta fi minti 30 kafin ta tashi ta shiga ban ɗaki ta wanko fuskarta. Ko da ta dawo falon Imara kaɗai ta samu zaune tana kallo ba tare ta ce mata komai ba ta shige kicin ta haɗo ti, tana fitowa ta kalle ta sai kuma ta haye sama. Ita dai Imara idanu ne kawai nata dan ufan bata ce mata ba. Tana zaune har kusan ƙarfe 9:30 buɗe ƙofar falon ta ji an yi, hakan yasa ta kalli ƙofar da sauri. Shigowa yayi hannunsa riƙe da wata leda. Sun koyar da kanta ta yi tana ganin ya ƙaraso ta tashi tsaye tana kallon ta ce ni tafiya zan yi. Bai ce mata komai ba ya zauna sannan ya kalle ta ya ce zauna. Zama ta yi tana kallon sa ya ce kin ci abinci? Na ƙoshi ne ta faɗa tana turo baki. Taɓe baki yayi sai kuma ya ce zuba min abincin. Tashi ta yi ta ƙarasa inda abincin yake ta zubo masa, tana zuwa ta ajiye a gabansa. Sakowa yayi ƙasa ya tankwashe ƙafafunsa yana kallon ta ya ce miƙo min ruwa. Tashi ta yi ta ɗauko ruwa a firij sannan ta dawo ta ɗauko bowl. Hannu ta ga ya miƙo mata, hakan yasa ta ɗan turo baki sai kuma ta wanke masa hannun. Tashi ta yi ya ce zauna mana, kamar za ta yi kuka ta zauna ya ce oya mu ci abinci. Kallonsa ta yi ta ga yana kallon ta sai kuma ta sunkuyar da kanta. Bismillah yayi sannan ya fara cin abincin. Sosai take jin yunwa, hakan yasa kawai ita ma ta sanya hannu ta fara ci. Sai da suka cinye abincin nan tas sannan ta kwashe kayan ta kai kicin ta dawo. Ledar da ya shigo da ita ya buɗe. Chocolate ne a ciki sai kuma ice cream. Ya mika mata robar ice cream ɗin, karɓa ta yi dan dama tana ƙaunarsa. Ta zauna a gefensa ta fara sha tana limshe idanu. Sai ta shanye ta sannan ta ajiye robar. Kallon ta yayi bai ce mata komai ba. Ya mika mata ledar wata babbar chocolate. Ta karɓa ta buɗe ita ma ta fara sha. Saukar numfashinta da ya ji ya sanya ya juyo ya kalle ta. Tuni ta yi bacci hannunta riƙe da ledar chocolate ɗin. Ledar ya karɓa ya ajiye sannan ya gyara mata kwanciyar. Ya ɗora kanta akan cinyarsa daidai nan Jidda ta sako daga sama. Tamkar idanunta za su faɗo haka take bin su da kallo. Aban kuwa bai ma san ta zo wajen ba. Muryarta a shaƙe ta Kalle shi ta ce, "Yaya, ina Kamal ɗin? Dare fa yayi. Ya kamata ka tashi mu je mu kwanta." Kallanta Aban yayi, bai ce komai ba. Ya miƙe tsaye sannan ya ɗauki Imara. Daskarewa Jidda ta yi a wajen tana ganin ikon Allah. Bai sake kallon inda take ba, yayi hanyar sama. Kamar za ta tashi sama haka ita ma ta bi bayansa. Ɗaya daga cikin bedroom ɗin da yake koridan ya buɗe ya shiga. Ita kuwa Jidda sai bin sa take yi duk inda yayi. Akan gado ya kwantar da ita sannan ya kashe hasken ɗakin, ya ƙara mata gudun esin, ya rufe ta da duvet. Jiyowa yayi zai fita ya ganta a gabansa, fuskarsa a haɗe ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Yaya, ban gane ba, me yarinyar nan take yi a cikin gidan nan?" Wani irin kallon sheƙeƙe Aban ya yi mata sai kuma ya ce, "Wani abin kika gani ne?" Baki buɗe Jidda ke kallon sa sai kuma ta ce, "Eh, wani abin na gani, ni ban gane wannan al'amarin ba, me ya kawo ta cikin gidan nan? Naga ka shigo da ita ɗaki a wannan daren, sai yaushe za ta tafi gida kenan? Gaskiya I'm confused, I'm totally confused." Har da hannu ya yi a ƙirji yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Ganin irin kallon da yake mata ya sanya ta ce, "Ni kawai ban gane ba ne, ban gane abin da ya sa ka kawo ta ɗaki a cikin wannan daren ba. A nan za ta kwana, kuma ta zo ne ta yi mana kwana biyu." "Kwana biyu kuma? Kwana biyu fa kace yaya? Jiya a kawo ni gidan nan shine har wata ta fara zuwa kwana? Watan ma kuma ba Umaima ba, ba Nana ba, wata tsintacciya wacce ban san daga inda take ba. Haba yaya, ni gaskiya ban yarda da wannan abun ba." Numfasawa yayi ya ce, "Ai dai na san kina da labarin nan gidana ne ko, kuma ni nake da iko da shi ko, saboda haka kar ki bata min rai. Whether you like it or not, za ta zauna a cikin gidan nan ne. So behave yourself." Daga haka ya fice daga ɗakin. Jidda dai kasa ko motsi ta yi, sai kawai ta fashe da kuka ta fice daga ɗakin, kai tsaye kuma ɗakin ta ta shige. Tana zuwa ta faɗa kan gado ta ci gaba da rusa ihu kamar wadda aka yi wa mutuwa. Kiraye-kirayen salar asubar da aka fara yi na ya tayar da ita. Kallon inda take kwance ta yi sai kuma ta tashi tsaye tana tura baki. Har cikin ranta bata so kwana a gidan nan ba. Ban ɗaki ta shiga ta ɗauro alwala sannan ta fito. A nan ta gabatar da sallar asuba sannan ta fara lazumi har bacci ya sake ɗaukar ta. Karfe 6:30 da minti 5 turo ƙofar ɗakin. Zaune ya hange ta tana bacci ta jingina da jikin gado. Ƙarasowa ya zauna a gefenta yana kallon ta ba tare da ya tashe ta ba. Ringin wayarsa ta fara yi, ganin lambar da ake kira ya sanya ya yi murmushi sannan ya ɗaga kiran. Kusan mintuna 10 sannan ya katse kiran. Tashi yayi ya fice daga ɗakin. Tura ƙofar ɗakin yayi ya hange ta zaune a gefen gado tana hawaye. Girgiza kansa yayi sai kuma ya ƙarasa ciki. A jikin madubi ya tsaya yana kallon ta. Kamar jira take ta ga ya shigo ta fashe da kuka tana rufe fuskarta. Dan murmushi yayi sai kuma ya ce, "Jiddona." Sarai ta ji abin da ya ce amma ta ki ɗagowa duk da ta ji daɗin yadda ya kira ta kamar yadda ya saba kiranta kafin ta girma. Gabanta ya dawo ya sanya hannunsa ya zare nata hannayen. Fuskarsa fal da murmushi ya ce, "Haushin yaya kuma kike ji?" Sake fashewa ta yi da kuka. Bai ce mata komai ba, ya rungume ta yana murmushi kawai. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ya sake ta ya ce, "Ya isa haka, ki je ki yi wanka ki shirya ko? Kin ga aike amarya ce, sai Imara ta taya ki ayyukan gidan." Turo baki ta yi ta ce, "Ni yaya bana so, zan yi duka abuna kawai." Girgiza kai ya ce, "A'a, ki fito tare za ku yi, ko ba kya son na taya ki ne nima?" Saurin kallonsa ta yi sai kuma ta yi murmushi dan ba ta da riko ta ce, "Ina so mana yaya." Jan kumatunta yayi ya ce, "Yauwa, oya je ki sauri maza." Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi sannan ta shiga ban ɗaki. Furzar da iska yayi daga bakinsa sannan ya fice daga ɗakin shi ma. Karfe 7:30 ya tura ƙofar ɗakin. Zaune ta same shi kan kujera yana danna system ɗinsa. Murmushi ta yi sannan ta ƙaraso ciki. Zama ta yi kusa da shi ta ce, "Yaya, gani to." Kallonta yayi sai kuma ya ce, "To tashi mu je." Tashi ta yi, shi ma ya rufe system ɗin ya tashi suka fito. A ƙofar ɗakin da Imara take ya saki hannunta ya ce, "Bari na kira ta." Haɗe rai ta yi ta juya ta sauka kawai. Zaune ya same ta tana sanye da rigarta ta jiya amma da alama wanka ta yi don fuskarta ta yi fresh. Ƙarasawa yana kallon ta ya ce, "Tashi mu je." Tsam Imara ta miƙe don duk tunaninta gida zai maida ta. Ya riƙe hannunta cikin nasa sannan suka fara tafiya. Tsaf suka tarar da falon sai tashin kamshi yake yi, da alamu masu aiki sun gyara shi. Kicin ta ga yayi, hakan yasa ta ja ta tsaya fuskar ta haɗe. Jiyowa yayi ganin ta tsaya ya ce, "Mu je mana. Ni gida nake so na tafi fa." Jan hannunta yayi ba tare da ya ce mata komai ba suka shiga kicin ɗin. Tsaye suka samu Jidda tana faman ferayar dankali. Sakin hannun Imara yayi ya ƙarasa gabanta ya dafa ta ya ce, "Me zaki yi?" A shagwabe ta ce, "Da chips zan yi mana, ko ba ka so?" Girgiza kansa ya ce, "Ina so mana, bari na taimaka miki." Daga haka ya karɓi abin fiyar daga hannunta ya ci gaba. Komawa gefe Jidda ta yi tana kallonsa tana murmushi. Satar kallon inda Imara take ta yi sai ta yi murmushi. Hannunta ta kai kirjinsa tana shafawa a hankali ta ce, "Yaya, ka ga yanda kai kyau kuwa?" Murmushi kawai yayi yana ci gaba da aikinsa ya ce, "Ai ke ma kin yi kyau sosai kamar sanda kina karama. Kin san kin fi kyau a lokacin." Ta ce, "Kai yaya, yanzu ban fi kyau ba bayan na girma?" Jinjina mata kai yayi ya ce, "Kina da kyanki ai daman. Look, yanzu ki ci gaba da wani aikin, mu yi sauri mu gama." Ya maida idanunsa akan Imara wadda ta yi kamar mutum mutumi a wajen. Ya ce, "Ba za ki iya taimaka mana ba Imara?"
Zo mana. Kamar ta kama shi ta rufe da duka haka ta ji sanda yi mata magana. Ta yi masa banza ba tare ta zo ɗin ba. Lura yayi da ita, hakan ya sa kawai ya ci gaba da aikin har ya ƙarasa. Dawowa inda take yayi ya kama hannunta ya ce, "Menene?" Fusgewa ta yi ta ce, "Ni ka rabu da ni." Jiyawa ji da ta yi ta kalle sosai kuma ta yi tsaki a ranta. A fili kuma ta ce, "Yaya, kawai ka zo mu ci gaba. Maybe ba ta son aiki ne. Ka san aiki ai na waɗanda suke da aure ne, kuma su suka san darajarsa." Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Sarai Imara ta fuskanci da ita take, sai kawai ta juya ta fice daga kicin ɗin kamar za ta tashi sama. Da idanu kawai Aban ya bi ta, sai kuma ya murmushi kawai ya dawo suka ci gaba da haɗa abincin breakfast ɗin. Wani irin bugu ake yi wa ƙofar falon ya sanya shi fitowa daga kicin ɗin, da mamaki yake kallon falon ganin babu kowa a ciki don ko Imara ba ta ciki. Ƙarasawa window yayi ya leƙa, motar Khalil ya hanga, ya yi mamakin abin da ya kawo shi da safen nan. Ƙarasawa yayi ya buɗe ƙofar, hankaɗe shi Jadda ta yi ta shigo falon tana kalle-kalle, taɓe baki yayi ya ce, "Ni kam idan kika lalata min ƙofar falo biya zaki, tunda ba za ki yi knocking a hankali ba." Wata uwar harara ta zabga masa sannan ta yi hanyar sama. Da mamaki Aban yake kallonta sai kuma ya bi bayanta. Ɗakuna ta shiga buɗewa, duk wanda ta leƙa ta ga babu abin da take nema sai ta rufo shi da ƙarfi. Cikin sa'a ta buɗe wanda Imara ke ciki. Ƙarasawa ta yi ta jawo hannunta, da idanu kawai Imara ke binta har suka sako falon. Girgiza kai Aban yayi lokacin Jidda ta fito falon ya ce, "Yanzu Jadda menene haka? Kin zo da sassafe kin tashe mu. Ba ma ki damu ba idan kin shiga haƙƙin mu ko? Ka san haƙƙin naka ne kai? Nace ka san haƙƙin naka? Ai idan ka san haƙƙinka babu abin da zai sanya ka kawo yarinyar mutane cikin gidanka bayan kana da sabon aure. Ni yau na ga barbaɗa, ka je kafa da kafa ka ɗauko yarinya har gida ka kawo ta, me ka mayar da mu ne? Haka kawai sai ka je ka ɗauko yarinya? To mu ma muna son mu ganta, haka ma wanda zai aure ta. Menene amfanin auren naka idan haka ne? To wallahi kar na sake ji ko gani. Idan ziyara ta kama sai su zo da ƴan uwanta, amma ita kaɗai ba za ka dinga zuwa ka ɗauko ta ba wallahi." Tunda ta fara magana Aban ke kallon ta har ta gama sababinta. Ta kalli Imara ta ce, "Shige mu tafi ke kuma, gashi nan duk idanunki sun faɗa." Girgiza kai kawai Aban yayi. Jidda kuwa kamar ta je ta rungume Jadda saboda murna da farin ciki. Jan hannun Imara ta yi za su wuce ya ce, "Ai dai kya bari ta yi breakfast ko Jadda? Ce maka aka yi a gidan Fadil babu abinci? Idan muka je can ta ci." Cewar Jadda tana jan Imara. Murmushin Imara ta yi sannan ta bi bayanta. A compound ɗin gidan ta hangi Khalil tsaye, yana ganin su ya ƙaraso inda suke. Kallon Imara yayi da murmushi a fuskarsa ya ce, "Iye, wato kin yi kwanan gidan amare ko?" Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da 'yan yatsunta. Janta Jadda ta yi suka shige mota, shi ma ya shiga suka bar gidan. Ajiyar zuciya Aban ya sauke yana kallon su har suka fita sannan ya girgiza kansa. Karasowa Jidda ta yi tana murmushi ta ce, "Yaya, mu je mu karasa, kaga zaka fita." Kallonta kawai yayi sai kuma ya gyaɗa kansa suka koma ciki. Har suka je gida Jadda bata daina sababi ba. Yana fakin ta fito tana kallon Imara da ke sakowa a hankali ta ce, "Sako malama, da alama ma ko abinci baki ci ba, gashi nan dukkin fada." Sakowa ta yi suka shige gidan. Zaune suka tarar da su mama, kowa yana breakfast. Wajen Abi Jadda ta karasa tana kallon sa tace, "Wannan yaro sai dai Allah ya shirye shi. Ka san ko abinci yarinyar nan bata ci ba daga zuwa jiya har ta fada." Kallon Imara Abi yayi sai kuma ya ce, "Fatima, me yasa kika kwana? Kin san kuna da lecture kuma ko?" Fashewa ta yi da kukan da yake cin tatin a gidan tace, "Abi shine fa ya ki dawo da ni. Na faɗa masa ba zan kwana ba amma yayi min banza kuma sai bacci ya ɗauke ni." Girgiza kai yayi ya ce, "Zo ki zauna ki breakfast, ki shirya ku tafi makaranta kin ji?" Goge hawayen idanunta ta yi ta ƙaraso ta ja kujera ta zauna kusa da Umaima. Nana kam babu abin da take sai murmushi dan ta san abin da ya faru. Suna gama cin abincin ta tashi ta shiga ta sauya kaya sannan suka tafi makaranta. Tun daga wannan ranar bata sake zuwa gidan Aban ba dan ko ya zo gidan bata fitowa ballanta nasu haɗu. A haka har aka yi wata ɗaya zuwa sannan kuma maganar aurensu da Khalil sai matsowa take yi. Duk da ita ba ƙaunar auren take yi ba, amma ko a fuska ba ta nunawa saboda mama. Ranar wata Alhamis tana zaune a cikin ɗakin ta aka turo ƙofar aka shigo. Murmushi ta yi ganin Umaima ce. Zama kusa da ita Umaiman ta yi. Umaima ta ce, "Ke ce da yamman nan ko dai shopping zaki kai mu ne?" Girgiza kai Umaima ta yi ta ce, "Ni yar gidan shopping, kar ki kai ni inda Allah bai kai ni ba. Zuwa na yi mi wata magana da ke dama." Gyara zamanta ta yi ta ce, "Ina sauraron ki." Numfasawa Umaima ta yi ta ce, "Imara, ina son ki faɗa min gaskiya. Menene alakar da ke tsakaninki da yaya Aban? Dan girman Allah kar ki yi min ƙarya saboda ina fahimtar ki. Na san dole akwai wani abun. Ba kya son yaya Khalil ko?" Girgiza kai Imara ta yi ta ce, "Babu komai Umaima, kawai ina ganin girmansa ne a matsayinsa na wanda ya ceci rayuwata, amma daga wannan babu wata alaka wallahi. Babu komai, ki yadda da ni. Ba kya son sa?" Ta tsinkayi muryar Umaima, hawaye ne ya kawo idanunta wanda ta kasa ɓoyewa. Ko da kuwa a ce ta so yin hakan. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Ya zan yi Umaima, ko da ina son sa ya zan yi? Da Dai ina son sa, amma yanzu bana son sa wallahi. Zan yi aure na, ni ma na yi rayuwata na manta da komai. Dafa ta Umaima ta ce, ƙarya ne Imara, wallahi kina son sa, domin soyayya ba ta taɓa zama ƙiyayya. Kawai kina ƙoƙarin ɓoyewa ne saboda ki faranta ran su mama, amma a cikin zuciyarki Aban ne ba Khalil ba. Kin san wane ne Aban, Imara? Kin san matsayinsa? Kin san wane ne shi? Me yasa kika faɗa son sa, Imara? Yaya Aban ba kamar yaya Khalil ba ne. Shi babban mutum ne Imara. Rayuwa ce ta kawo shi wannan matsayin, amma tuni ya shige ta. Ban ce Aban ba zai so ki ba Imara, zai iya son ki. Kuma ko a yanzu na fuskanci hakan, tabbas yana son ki. Da gaske Umaima, da gaske Aban yana so na? Ke ma kin ga hakan? Amma me yasa baya nunawa? Me yasa yake nuna min yafi son matarsa? Ni ba na son haka. Ni kaɗai nake so ya so. Imara ta yi magana da dukkan gaskiyarta. Dan murmushi Umaima ta yi, ta ɗora hannunta akan nata ta ce, yana son ki mana. Kawai yana nuna hakan ne saboda baya son kowa ya gane. Kuma yana yi miki kallon yarinya ƙarama. Langwabar da kai ta yi ta ce, to amma ai ni ba yarinya ba ce. Beside ma ina son sa sosai. Ni shi nake son aura wallahi. Ajiyar zuciya Umaima ta sauke dan dama abin da take so ta ji kenan. Ta kalli Imara ta ce, shikenan, yanzu dai ba kya son yaya Khalil ko? Gyaɗa mata kai ta ce, ni ba na son sa. Kawai zan aure shi ne saboda mama. Tashi ta ce, okay shikenan, zan yi magana da mama insha Allah. Da sauri ta tashi tana girgiza kai ta ce, a'a dan Allah kar ki faɗa mata, wallahi zan aure shi. Na haƙura da yaya Aban fa. Tsaki Umaima ta yi ta ce, kina da hankali kuwa Imara? Wato kin yarda ki banzatar da soyayyarki akan cika burin wasu saboda mama zaki auri yaya Khalil duk da ba kya son sa? Ta ce, to yaya zan yi Umaima, ya zan yi? Mama ta fi ƙarfin komai a wajena. Zan iya yin komai saboda ita wallahi. Ko da a ce zan mutu babu farin ciki idan na auri yaya Khalil, wallahi zan aure shi domin na saka mata alkhairin da ta yi min. Kallon kin zama mahaukaciya Umaima ta yi mata, sai kuma ta ce, shi kuma kenan kulawar da yaya Aban yake baki tafi a banza? Ko kin manta da shi ne ya kawo ki cikin gidan nan ba mama ba? Kin manta ne? Shi bai cancanci a saka masa ba ne? Me yake damun ki ne Imara? Durƙushewa ƙasa ta yi ta fashe da kuka sosai, ta bawa Umaima tausayi. Ta sunkuya ta ɗago ta, ta share mata hawayen ta ce, ki daina kuka kin ji, ba zan bari a aura miki wanda ba kya so ba Imara, dole na taimake ki. Gyaɗa kanta kawai ta yi ta ce, ni dai da kin bar shi ma wallahi babu komai. Nana ta faɗa min na fita a harkar yaya Aban. Tsaki ta yi ta ce, rabu da ita, ke zo mu je. Jan hannunta ta yi suka fita daga ɗakin. A corridor suka haɗu da Khalil, ya kalle ta yana murmushi ya ce, ina zuwa kuma? Sun koyar da kai Imara ta yi. Umaima ta yi saurin cewa, unguwa za mu ɗan je yaya. Waro idanunsa ya ce, ina kuma? Langwabar da kai ta yi ta ce, yanzun nan za mu dawo fa. Murmushi kawai ya ce, to a dawo lafiya. Saurin jan hannun Imara ta yi suka sauka daga benen. Ba samu kowa a falo ba, hakan yasa ta ja ta suka yi waje. Ganin suna ƙoƙarin fita cikin gidan ya sanya Imara ta ce, wai ina za mu je ne? Ko kallonta Umaima ba ta yi ba har suka fice daga gidan. A bakin titi suka tsaya, yawanci duka babu napep sai manyan motoci. Gajiya suka yi da tsaiwa ta ce, kin ga mu fara tafiya a ƙasa. Rike ƙugu ta yi ta ce, to wai ina za mu je ne? Hararta Umaima ta yi ta ce, siyar da ke zan yi. Tun tsirewa da dariya Imara ta yi ta ce, to mu je. Daga haka suka fara tafiya. Sai da suka fito wani babban titi sannan suka fara ganin napep. Tsayarwa Umaima ta yi suka shiga. Ita dai Imara sai binta take da kallo. A ƙofar gidan ta ce wa mai napep ɗin a sauke ta. Sarai Imara ta gane gidan, hakan ya sa ta haɗe rai. Suna sauka ta ja ta tsaya a waje ɗaya. Sai da ta ja bakin gate sannan ta hangi Imara can tsaye. Dawowa ta yi tana kallon ta ce, menene haka Imara? Tsaki ta yi ta ce, ni ba na son zuwa gidan nan. Ke ni wallahi ba zan je ba. Murmushi Umaima ta yi ta ce, saboda matarsa? Kallon ta Imara ta yi bata ce komai ba. Jan hannunta Umaima ta yi ta ce, da Allah zo mu shiga mana. A ɓangaren Khalil kuwa zama ya zayyana wa mama abin da ke faruwa, da wani irin mamaki take kallon sa, ganin irin kallon da take yi masa ya sanya sun koyar da kansa. Numfasawa ta yi ta ce, kai wane ne ya faɗa maka Khalil? Girgiza kansa ya ce, ba wani ne ya faɗa min ba mama, ji na yi da kaina, ina tsaye lokacin da suke magana da Umaima. Daman tun ba yau ba na lura ba ta son auren nan. Murmushi mama ta yi ta ce, shikenan zan yi magana da ita, duk yanda ake ciki zan faɗa maka. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, to mama, amma dan Allah karki takura ta, idan har ba ta so gara kawai na haƙura. Girgiza kai mama ta yi ta ce, shikenan insha Allah, yanzu ina suke? Umaima ta ce min wai unguwa za su je, ban san ina suka je ba. Dafa kafaɗarsa ta yi ta ce, okay kar ka damu kaji. Su Umaima kuwa ko da suka shiga babu kowa a falon, dan duk sallamar da suka yi babu wanda ya fito. Tsaki Umaima ta yi ta ce, to ina matar gidan ne? Imara kallon gidan ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya, ko ina tsaf yake sai tashin kamshi. Ƙarar sawun da suka ji ya sanya suka kalli benen. Sanye take da wata embroidery atamfa coffee color, ɗinkin doguwar riga wadda ta kama ta sosai, ta ɗaura ɗan kwali a kanta, ta ƙara wani haske kamar ba ita ba. Kallon Umaima ta yi tana murmushi ta ce, baƙuwa kuma muka yi? Baƙi dai anti Jidda. Basarwa ta yi ta ce, oh bismillah mana kina tsaye. Hannun Imara Umaima ta ja suka zauna. Mai aiki ce ta kawo musu ruwa da drinks. Zama Jidda ta yi tana kallon Umaima ta ce, "Daga ina haka?" Murmushi Umaima ta ce, "Daga gida muke, wajen yaya muka zo." "Yaya kuma?" Jidda ta yi maganar da mamaki. Gyaɗa mata kai Umaima ta yi alamar tabbatarwa. Numfasawa ta ce, "Bai dawo ba, kuma yau ba da wuri zai dawo ba." Murmushi Umaima ta ce, "Okay, to bari mu jira shi." Jidda bata yi tsammanin hakan ba, dan ta yi tunanin tafiya za su yi. Tashi ta yi ta ce, "Okay, to kenan, zo ki taya ni, daman gyaran kaya nake yi." Tashi Umaima ta yi tana kallon Imara ta ce, "Zo mu je." "A'a, ki bar ta ta huta mana." Girgiza kai Umaima ta yi ta ce, "Tare za mu je." Shiru Jidda ta yi, bata sake cewa komai ba, ta hau sama. A cikin ranta tana da na sanin cewa Umaima ta zo ta taya ta. Ɗakin Aban suka shiga, don dama wajen kayansa za ta gyara. Kayan ta fara fitowa da su, ita kuma Imara ta nemi gefe ɗaya ta tsaya. Kayan suka firfito da su suna sake ninkewa, wanda kuma yake a gyare suka dinga mai da su. Wata envelope Umaima ta ciro daga can ƙasan kayan, tana jujjuya ta, ta ce, "Wannan fa menene?" Tsaki Jidda ta yi ta ce, "Wai aiki zaki taya ni ko kuma dube-dube?" Dariya ta yi ta ce, "Aiki mana, amma bari mu duba mu gani." Hararar ta Jidda ta yi ta ce, "Ai sai ki yi ta fama." Buɗewa ta yi tana murmushi. "Wow, ashe ma hotuna ne." "Hotuna kuma?" Gyaɗa kai Umaima ta yi ta ce, "Masu kyau ma wallahi." Dawowa gefen gadon ta yi ta zauna ta shiga buɗe su. Hotunan da Imara ta fara gani ne. Ai bata san sanda ta dawo inda Umaima ke zaune ba, ta zauna kusa da ita. Suka rufe ta suna kallo. Murmushi Umaima ta yi ta ce, "Kalli su Hajiya Joda." Girgiza kai Jidda ta yi ta ce, "Joda bala'i. Ina son sake ganin yarinyar nan wallahi. Barin ma Amir, ina son ganin sa. Yaushe za a je Qatar wai?" Dariya Umaima ta yi ta ce, "Rufawa kanki asiri, kar Jadda ta ji ki, wallahi sai ranki ya ɓaci." Taɓe baki Jidda ta yi ta ce, "Allah dai ya kawo ƙarshen wannan gabar." Tunda suka fara Imara ke bin su da kallo, ta gaza fahimtar inda suka dosa. Ko me hakan yake nufi? Menene alakar su da Udaid? Kenan su ma sun san ita ce ta kashe Amir? Girgiza kanta ta yi a fili, hawaye na kawowa idanuwanta. Ta ce, "Wow, kalli wata 'yar cute baby, a ina yaya ya samo ta? Ya wani rufe fuska." Umaima ta yi maganar tana ɗaga hoton. Tsaki Jidda ta yi ta ce, "Banza, ko ma ina ya samo ta menene naki?" Murmushi ta yi ta ce, "Kishi kike ko? Imara, kin ga wani hoto yayi kyau sosai wallahi." Umaima ta kai ƙarshen maganar tana kallon Imara. Zabura Imara ta yi ta tashi tsaye tana girgiza kanta. Da mamaki suke kallonta. Sake ƙurawa hoton idanu ta yi ta ce, "Shine wallahi, shine fa. Umaima, ina kika san wannan? Wane ne dan Allah? A ina zan gan shi?" Gaba ɗaya Imara ta rikice. Rike hannunta Umaima ta yi ta ce, "Imara, nutsu mana, wa kike nema? Wane ne?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Wallahi shine Umaima. Dodo ne fa, a ina kika gan shi? Ina so na yi masa magana." Rike ta sosai Umaima ta yi dan tana tunanin wani abin ne ya same ta. Tashi Jidda ta yi ta ce, "Umaima, wannan yarinyar fa ina ga aljanu take wallahi. Ni dai bari na kira gateman ɗin nan." Da gudu ta fita daga ɗakin. A hanya ta haɗu da Aban wanda shigowarsa gidan kenan. Rike ta yayi ce, "Ke lafiya kuwa?" "Imara ce take aljanu yaya." "Imara kuma? Yaushe Imaran ta zo?" Girgiza kanta ta yi bata bashi amsa ba. Shigewa saman yayi ta bi bayansa. Tsaye suka same ta cikin ɗakin sai surutai take wa Umaima. Tana ganin sa ta saki hannun Umaima ta dawo inda yake. Hannunta ya kama ya ce, "Menene? A ina zan gan shi?" "Shine wallahi. Ina so na gan shi fa." Rungume ta yana bubbuga bayan ta ya ce, "Kwantar da hankalinki kin ji? Faɗa min wane ne? Wa kike nema? Nutsi ki faɗa min." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Dodo fa na gani, wallahi shine. Mun yi hoto tare da shi fa. Kuma yanzu sai a ce ban gan shi ba, ai shine ko? A ina kika gan shi?" "A hoto fa, wallahi shine." Jidda ce ta ƙaraso ta ce, "Wai wane dodon? Wani hoton kike nufi? Wai hoton yaya da kika gani?" Saurin ɗagowa Imara ta yi tana kallanta, sai kuma ta kalli Aban. Girgiza kanta ta shiga yi tana yin baya ta ce, "Shi kuma dama kai ne? Kai ne dodoto? Wai kai ne daman?" Hannunta Aban ya riƙe ya ce, "Ki nutsi kin ji, zan yi miki bayanin komai." Fusge hannunta ta yi daga nasa ta dunkule hannayenta ta fara dukansa. Duk inda Imara ta samu duka take a jikinsa. Shiru Aban yayi yana kallanta, sai ta gaji dan kanta sannan ta durƙushe a wajen tana kuka. Sunkuyawa yayi ya ɗago ta ya rungume ta a jikinsa yana shafa kanta. Cikin sassanyar muryarsa yake faɗin, "Ya isa haka, ki yi haƙuri kin ji, daman ai na faɗa miki zan dawo, ba zan tafi na barki ba Imara, ba zan tafi haka ba. I'm always with you. Ko da ba kya gani na, ni ina ganin ki. Na san duk motsin ki Imara." Janye jikinta ta yi tana kuka. Ta fice daga ɗakin da gudu, bin bayan ta shi ma yayi. Jidda ta kalli Umaima, su ma suka bi bayan su. A compound ɗin gidan ya cin mata, ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ina zaki je ne?" Ta ce, "Ka sake ni, ina ruwanka da ni? Menene ruwanka da inda zan je? Just leave me. Kamar yadda ka bar ni da, ka bar ni yanzu. Baka damu da ni ba, baka damu da halin da zan shiga ba. Ka tafi ka bar ni bayan ka yi min alƙawari, ka karya alƙawarinka. To me zaka ce min? Me zan tsaya na ji daga gare ka? Sannan ka san da ko ni wace ce amma ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni, ka lalata min rayuwa. Na ɗauke ka tamkar mahaifina amma ka ci mutunci na. Ko dama shine dalilin ka na kulawa da rayuwata, shine dalilin ka, ka sanar da ni, ka faɗa min gaskiya." Yadda take Maganar ranta ɓace ya sanya ya shiru, ya zuba mata idanu yana kallanta. Jidda ce ta ƙaraso wajen tana kallon ta ce, "Yaya, wace ce ita? A ina ka santa? Kana jin irin abin da take ce maka?" Kallon Jidda yayi, bai ce mata komai ba. Umaima ce ta janye hannun Imara ta ce, "Imara, lafiyar ki ƙalau kuwa? Kin san me kike cewa? Kin san da wanda kike magana?" "Eh, na sani ɗin, kuma na faɗa ɗin Umaima. Na yi da na sanin zuwa gidan nan, kuma na yi da na sanin yarda da wani namiji a rayuwata. Mugu kawai, azzalimi. Wallahi ba na son ka, na tsane ka, na ƙara tsanar ka." Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.